Zuwa manya-manyan malamai, manya-manyan sha'irai, manya-manyan hadimai, ga 'yan uwana almajirai, duk mune muku barka da zuwa. Iyayenmu mata da masoya Sayyidina Rasulullahi da wanda muka faɗa, duk wanda ya zo nan an ga mai shaida yana son manzon Allah. Saboda haka babu wani arziki da Allah ya zaɓe ka ka zo wannan waje. Gashi yau muna cikin dare wanda yake mai tsada, wanda za mu ɗau azumin watan Ramadan. Na tabbatar malamai su yi magana akan Ramadan, abin da yake bata azumi, abin da ya shafi giba, annamimanci, riya, zagin mutane wanda yanzu shi ya arha, kallon al'aurar mutane wanda yanzu ana ganin ba komai bane, komai ne. Malamai, ina janyo hankali, duk wanda zai hau ija tsokaci wajen harshe da kalma da ake yi a wajen tarurruka ko a majalisai, ana faɗar wani abu a gaba wani abu bane. Yanzu azumin ka za ka neme shi ka rasa. Yan uwa da malamai da madahai, mun sa minti 10 10 dan mu yi tabarrukan dan neman albarkan manzon Allah. Yanzu za mu kirawo sha'ira Fantimoti, dan ta daɗe a nan muka yi magariba da ita, dan ta zo ta yi mana mazu-mazu, ɗaba-ɗaba. Allah ya saka da alhairi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da ke hayyan wa afiyan saliman galiban a gidanki da mai
Ahbabu Rasulallah, Allah ya bar mu da Rasulallah, Allah ya ƙara soyayyar Rasulallah. Wallahi muna son Rasulallah. Kano ta manzan Allah ce, garin masoya ne Kanawa. Annabi, mun zo gare ka, mun taho mu ci arzikinka, ka ji ƙarar mu gare ka. Mai uban ɗaki kamar ka ba zai kuka a lahira ba. Sannu mai fuska da haiba, ambatanka da shi muka saba, ya ishi mu tsarin musiba. Wanda bai so annabi ba, ba zai daraja a lahira ba. Annabi, mun zo mu gaishe she ka, zaɓaɓɓe isasshe, kar ka bar shaiɗan ya bashe. Annabinmu a koda yaushe muka tuna ka ba mai bakin ciki ba. Annabi. Hukunci ko ya halatta ko ya haramta, annabi ne madubin shari'a, komai ya aikata ya zama bauta. Annabi ne wakilin Allah cikin mu bayi uban sarauta. Annabi ne wakilin Allah a cikin mu bayi uban sarauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne abdul haƙiƙi, ta cikin binsa ake bin Allah. Annabi ne katamin tauhidi wanda ake ambato a sallah. Annabi ne martabatin nubuwa, saƙon isarwar masu risala. Annabi ne aini shawami kitabun ne ake zuwa ga Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne awwalul mawjudin wanda azal tattarar akwai shi. Annabi ne adawamu wa abqa wanda abad ke can bayan shi. Annabi ne zainun zamani, ko yaushe ba a barin yayin shi. Annabi ne shaksul ali wanda idan gashi ba wani shi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne jauharul ilahiya wanda akwani ke ta nema. Annabi ne tajallin zati wanda isa ke gani ta suma. Annabi ne mazakurin zati ba wanda Allah yake wa hidima. Annabi ne khairul matabu'i mai tawaga ranar kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kaukabu durri, girma da isarsa ba sa boya. Annabi ne insanul aini mai darajar da ba a musaya. Annabi ne kamilun zati wanda ya tare dukan mazaya. Annabi ne fakamul mufakkam wanda gabansa ba a daga murya. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ainul yaqini wanda da shi kauni ke gadara. Annabi ne ayatul kubra wanda da shi rabbu ke ishara. Annabi ke Shara annabi ne hadil hudati wanda ya zo da shari'a da gyara. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne mubin tubiyani wanda ya zo ya bayyana hanya. Annabi ne haqqu bil haqqi ɗaya wanda ya zo ya rusa ƙarya. Annabi ne ƙa'idul wara ba a shirya sai an yi biyayya. Annabi ne al'azam wanda malakai ke takewa baya. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne uswatul hasana ba a yi sai idan yayi. Annabi ne wasiqatul uzma mahaɗar Allah kenan da bayi. Annabi ne siratin lahi wanda ya bar shi ya hau layi. Annabi ne ta ɗaurin hayati duk nasarori da shi ake sallah.
ومقداره العظيم. Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam da muka haɗu a ƙarƙashin jagorancin babarmu Saida Atika, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya raya gidanta, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma zan ja hankali kafin in ci gaba da bayani. Za mu ga ɓangarori guda biyu a wajen majalisun nan ne wanda hadaratu zatil aliyyati tana kallon duk abin da kowa yake yi a wannan janibin, ko ƙarami ko babba, ba a ɗaga ƙafa. Shugaba ba gurin wasa ba ne. Shugaba shine ainihin rahmatin rabbaniyati. Duk abin da ka gani na fitilun da aka sa a nan da menene da menene, ramzi ne akan cewa an zo ne don girmamawa, don ban girma da soyayya da ta'azimi. Abin da ya kawo kowa nan gurin kenan. Wallahi tallahi, ko me kake yi, sai Ubangiji ya gyara wa mutum zama inda ya taba annabi. Ba ku gyaran zama yake ba, mutsuke mutum yake hallakar da shi. Saboda haka mun taru a nan, to kuma gaskiya a majalisin na yau lokaci ne na gaggaisawa da soyayya da kuma wato jefa kalmomi ƙwaya ɗaya ko guda biyu. To ni kalmar da zan jefa a nan kalma ce ƙwaya ɗaya ko guda biyu, kuma yana da kyau duk sanda za mu yi maulidi, musamman maulidi irin wannan, mu yi wani abu guda ɗaya. Abun guda ɗaya shine kamar yanzu baɗi idan Allah ya kai mu, Sharif, idan za ka yi maulidin nan, ka sa a buga bana babba wacce ita wannan banar tana ɗauke da taken shi maulidin da za a yi. Alal misali, sai ka sa a ɗauko bana a rubuta Muhammadu Sayyidul Kaunaini Wasaƙalai wal Fariƙaini min urbin wa min ajami. Duk wanda zai lacca'i a kan nan gurin, shine taken da aka ba wa maulidin. Ko kuma in ba wannan ba, ka rubuta ya akramal khalqi maliman aluzu bihi siwaka inda hululul hadis al, sai a sa katuwar bana a nan tun daga bakin ƙofa. In ka zo ka san halar wanda ka shigo, ka san me za a yi. Abin duk da ike shiyanci wannan ba za a yi shi. To an samu abin da ake ne yasa shugaba Sai an tashi kiyama tukunna malam. Wallahi akwai sauran magana. Eh, kullum sai na maimaita wannan. Akwai sauran magana. Za a je a ga haƙiƙan yadda lamari yake. To ka yi ƙoƙari ka kusance shi da yawan salati, yadda idan an je lahira sai ka ga ka dace da abin da Allah yake so. To saboda haka babu shakka wallahi farin ciki ya tabbata a gare mu. Duk mutumin da izo duniyan nan to ya yi ƙoƙari ya hau layin da Allah yake so kafin ranar da za a matse ruhinsa ya fita, ya tafi ya je itara kuma abin da ya tafi da shi ba shi ake buƙata ba a can. To ba abin da Allah yake buƙata da ɗan adam irin ya so annabi. Wallahi babban muradin da ya sa ake zama maulidin nan, san annabi ake so ya karu. Tsadarsa ta wuce tunani, girmansa ya wuce hankali, martabarsa ta cira. Don haka komai nasa mai tsada ne. Isa da aka zo za a yi bayanin sansa, shi ka taɓa ganin Allah ya masa abu ɗan kaɗan? Eh, malam, sojojin yaƙi 300 fa ya ɗauka fa ya tafi da su fagen yaƙi. Rabbul Izzati yake so ya kawo masa gudunmawa. Idan da wani ne sai aiko mala'ika guda ɗaya, ya ce mala'ika ɗaya ma ya isa ya tattake su Abu Jahil, ya mutsutsuke su, ya kwashe su, ya je teku ya zubar da su. Sai ya ce a'a, ina, ai kai lamarinka ba ɗan kaɗan ba ne. Eh, iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati. Mala'ika 1000 zan aiko maka ya Rasulallah. To wai yanzu zuwan mala'iku dubun nan dan a yaƙi ne? In yaƙi ne mala'ika, rabin mala'ika ma ya isa in akwai rabi, ko ba haka ba? Kuwa mala'ikiya a raba ta gida miliyan ta mala'ika ɗaya ta ishi kowane kafiri da yake gurin ya koma gaiba ma gaba ɗaya. Sai Allah ya ce a'a, wallahi mala'iku 1000 zan kawo. Eh, 1000 zan kawo maka don duniya ta san kowa yake. A wannan mizanin waye zai san shi? Waye zai san shi? Ba wanda zai san shi. Ya tattara anbiya kaf ya ce da su abin da ya sa na tara ku shine ku annabawa ne, ku manzanni ne, amma idan Annabi Muhammad, Sidi Muhammad ya bayyana, za ku yi imani da shi? Suka ce mun ji, za mu imani da shi. Wanda fa i canja mun fasiki ne fa, eh mun yarda. Kuma gashi shine ya faɗa a sabiƙin iliminsa wannan annabin ba zai zo kan zamanin kowa ba. Eh, wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Da shi na rufe kyauran nubuwa gaba ɗaya. Ba zai zo ba sai kowa ya zo ya ƙare gaba ɗaya sannan zai zo. Amma cewa yake in ya zo za ka yarda da shi ko ba za ka yarda da shi ka sauka daga mukamin annabta ba? Sai eh, na yarda zan sauka. To in ka saukan za ka zauna kai masa hidima kuma? La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Eh, mun yarda za kuma mu zauna mai masa hidima mu koma cikin sahabbansa. Ya gaya wa annabawa fa, kuma ya san ba zuwan zai a zamanin su ba. Kuma idan suka ƙi yarda duk da ba zai zo a zamanin nasu ba, Allah sauke su zai yi. Isa shugaba ba abin wasa ba ne. Shawarar nan da na ji Malam Abdurrahman ya faɗa, salatin nan a ci gaba da yi shine wasuɗa babba. Duk abin da kake ji ka zama gwani wajen yin salatin annabi. Yanzu kuma ga watan Ramadan ya zo, ga watan Ramadan daf muke da shiga cikinsa, ta yi saura awoyi ko saura kwana. Kalma ɗaya zan faɗa.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam an ce shine ajwadun nas. Tun min awwalid duniya ila akhiriha ba a samu mai kyautar manzo Allah ba. Sai da na Ali, Allah ya ƙara masa karama, ya faɗi wata a cikin Albidaya wan Nihaya, Ibn Kasir ya kawo kisan lokacin da aka zo da wafdu Banu Ɗayyi'in, aka zo da su gaban manzo Allah. Sai da na Ali ya ce sai na ga a cikin ayarin na ga wata mata ga kyau, ga gashi, ga siffofin kyau da sai na Ali ya siffanta. Ya sai kaga kalmar ma da duk larabcinka baka san wannan kalmar ba. Ya faɗi siffofin matan nan, ya ce mace ce kyakkyawa. Sai da na Ali ya ce da aka zo manzan Allah ya zo, sai ta ɗaga hannu. Sai da na Ali ya ce sai na ji tana bayani, tana faɗar wasu kalmomi, kalmomin kuma sun fi siffanta ta kyau ma. Sai ta ɗaga hannu ta ce, ya Rasulallah, ina roƙonka wata alfarma guda ɗaya. Ce, me kike nema? Ta ce, alfarmar da nake nema, idan ka tashi za ka rarraba mu, tun da mu fursunonin yaƙi ne, kamo mu aka yi, to ba na so ka ɗauke ni ka ba wa wani sahabi a cikin sahabbanka, domin duk a cikinsu babu sa'ana. Abin da nake so ka taimaka min, ka ɗauke ni ka ba wa kanka. Subhanallah. In ji wannan mata, kar ka ba wa kowa ni a matsayin baiwa ko wani abu, ka ɗauke ni ka ba wa kanka, haka nake so. Mala. Sai shugaba ya ce, to saboda me? Sai ta ce, saboda ni ban dace da kowa a cikinsu ba in ba kai ba. Ya ce daɗin bayani. Ta ce, domin ni babana shine Hatimu Ɗa'i. Sai manzo Allah ya ce, to abinda za a yi, a haɗa mata arziki, a haɗa mata yanke. Kasan shi manzo Allah ba wai 19 yake yi ba, yanke talauci yake yi. Kanka ce wai an haɗa masa wai 19 ta arziki, ina wannan irin namu ne. Amma shi yanke talauci yake bayarwa. Wallahi malam, yau ɗin nan zai baka abin da har abada ba ka talauci idan baka san shi ba. Sai ya ce to a sallame ta ta tafiyarta. Sai sahabbai daga ciki suka yi mamaki, yanzu ma ga abin da ta faɗa, yanzu shugaba ya ce kuma a sallame ta ma ta tafi. Sai manzo Allah ya ce, ai babanta Hatimu Ɗa'i ne. Hatimu Ɗa'i an siffanta shi da kyauta, to ya yi kyauta da yawa. To ran da yarsa ta zo hannunmu ba mai mata karamci ba, yarin jaye mu. Haji shugaba malam, wani Hatimu Ɗa'i malam. Isa Shehu yakan ce, ya ce ina cewa bi aini tasawa Hatimun bi bahili. Ni a guna da Hatimu Ɗa'i da zumbulika kan marwata duk abu ɗaya ne. Sai ce walim la wa mamduhil karimu Muhammadun fa kullu adam min ghairihi kabaili. To saboda haka manzo Allah mai kyauta ne. Amma abin da aka ce idan Ramadana ya zo ya fi guguwar iska kyauta. Me yasa aka siffanta? Galibi yan uwa zaka ji kaman ba a idrakin ma'anar siffanta manzon Allah da cewa kyautarsa yana zuwa ne karrihil mursalati. Sai galibin yan uwa sai kaga Allah ya ɗauke musu fuskar tashbihin da aka yi da wato arrihul mursala, wato kyautan manzon Allah in ta taho.
Akan kalla.
Barci idansa biyu, taɓa jinsa da hamma ba, mabuɗin taskoki, bai kama da talauci ba, mai kyauta da can ne, yanzu bai taɓa rowa ba, wa ya kira aljan, yanzu bai taɓa raki ba, wa ya kira komai, ya bi shi bai taɓa zagi ba, wa Allah ya riƙe bai bar sakan da salati ba, wa ya ba Allah duban ba uban alƙasim ba, Ka ɗai ɗai, motsa ɗai ɗai, ɗai ɗaiya, algaita da tambari girma ne. In ka ji kururuwar ƙaho na maza ne.
Ni ba na ji,
in ya fito wasunsa duk mata ne. Har hulla ya haidarar karrari. Ja da rasula a gaban ka jafa'i. Mun haka shi ake kira da bala'i. Bai san wargi ba, bai kalar raini ba. Hayya hayya biyo ni ka ji bayani. In ka jiyo tutum tutum ai shi ne. Da ka ji kakas kakas kamar da bayani. In ka jiyo kururuwa ya zo ne. Mai buɗe waje idan wajen ya cushe. Ali kadanga, Ali kadanga, Ali kadanga, Ali kadanga, Ali tarkon mutuwa. Kai jama'a ku yi haƙuri na dawo. Dama na faɗa a nan zan kawo. Zan buga tambari da ce ho ho ho. Da kora Ali wanda ba jin kai ba. Wannan tambarin kawai da maza ne. Na san Ali shi kawai shi shi ne. Mai yaƙi da aljanu wane ne? Sayyidina Ali zakin rabba. Ya ɗan tafi ban ilahu babban gwarzo. Ali maza suna gudu in ka zo. Ya ci mutum da aljani jan gwarzo. Sayyidina Ali zakin rabba. Ya mai saka razani abun ban tsoro. Duk wanda ya zaburo ku bar shi ya kawo. Yanzu ya bankaɗe shi ransa ya zaro.
Zan gabatar da sarkin sha'irai na ƙasar Hausa, Sharif Sidi Abba ya kalla. Bismillah, akarmakalla Sharifi.
Ya hangi uban maza yana wulƙawa, da an taɓa shugaba yake zarewa, in ya fito da ita ba zai maida ba. Haidar a ko'ina Haidar ne, mai ja kan isarsa shaiɗani ne, yi masa ba farin cikin Allah ne, ko da sakan ka shi to kai fama. Kyakkyawa ma'aiki biyayyen masu bauta, mai daraja isasshe abin so annabi na, Allahu sarki. Da kyauta da ƙarawa, da ina ice bani, da tilin cikin zunubai, saki ina a yafe ni. Farman Rasulallah, wanda da shi ka raya ni. Muka zo da shi ka ce, kana kunyar Rasulallah. Aikina da sabona, babu abin da za su yi ma. In ka so ka mun afuwa, tilas ne in gode ma. Ba zan daina roƙo ba. Allah sake ban dama, in shewa da baitoci, in ta yaban Rasulallah. Fara har gaban abada, ƙaramar da ƙarawa. Roƙona salati ne, wanda zaka ta hutawa. Zulmi gidaru jagayya, mai gyara da shiryawa. Baban Fadima Zahara Imamu. Sarki na gwani kyauta, Allah kai na ke roƙo, dan girman Rasulallah, kun ka na zo da ɗan ƙoƙo, amsa mun buƙata ta, in samu in kai sako, mai san Rasulallah, mai ta kiran Rasulallah. Babu Hashimin dangi, sannu Rasul barka dai, gyara gabar maza Abdu, je ka abi ka kai ne dai. Kubutar da jan maƙiya, aikawa ta sa'a kai, yaƙi akan taguwa. Nan ne za na sa aya, barbabin Rasulallah, Umar ne mawaƙinka, mai ƙaunar ka sallalla, ranar da zan koma, ka zo min ya Rasulallah, bege ka ce fada, daga sharu uban gayya, mai amshin ka ce abba, jika gun sharu baba, Maulana Sharu Sani, shi ya bi nake koya, Allah ja da kwanansa, kare sharrukan maƙiya, ƙara mai cikar matsayi.
Allah ya saka.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Kamar yadda Sheikh Malam Mai Ashafa ya roƙa, Wannan waje tuni shugaba yana wannan gurin. Duk wanda yake son ya samu alkhairi, namiji ne ko mace, don Allah ya shiru. Kafin fara kasida, ina gaisuwa ga babarmu Sayyada Mumina Abida, masoyiyar Sayyidina Rasulullahi, Hajiya Atika, wanda duk shekara takan tara wa'annan masoya Sayyidina Rasulullahi a zo a gabatar da yabo da kuma manyan malama su yi wa'azi. To wannan ba ƙaramin tarbiyya ce aka ba wa zuri'a ba ta ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Malam Abdulrahman, kamar da ya faɗa, duk shekara akwai shekarun da mun gabatar ma a wannan guri, to amma yanzu na zama ɗan ƙaramin su. Aji aji ta zubo ko yaushe zuba take. Malam na sanar da kai, manzo ga shi gaban ka kai, in har ka sun kui da kai ka ɗago daɗa canzawa yake. Kwaɗayin haɗuwa nake, kullum ƙaguwa nake, har kokawa nake, ni abun nan damuna yake. Ni in ban ganka ba, ban jiyo zancen ka ba, ya sa mini fargaba wacce kullum sai ƙaro take. Dangi na gaya muku, miƙin annabi zai da ku, shi sai ya fi shiga uku a dubu ma ƙarawa ake. Ni mai ƙaunar
sarkin sarauta, abin nufi da biyan buƙata, wanda ya yau sha'o, wanda ya yau sha'o da sarki.
Kan ma'aiki. Roƙo nake sarki tabaraka kare ni tuntuɓe.
Allah.
Kare ni tuntuɓe na baki. Dan ni ba kowa ba ne ba, ko baiti ɗaya ba zan iya ba, Allah sai ka, Allah sai ka bani ɗauki. Sarki kai ta daɗo salati kafin sakan ɗaya ko kwaminti, motar bege, motar bege na yi waki. Roƙo nake tun kan na fara, ɗaure min shi nan tabaraka kare ni tuntuɓe.
Allah.
Kare ni tuntuɓe na baki. Masu yabo kuma sai ta harshe wajen yaban sako da yaushe mu ƙara ganin girman ma'aiki. Bayanin mu'ujiza muke yi, karama ko auliya muke da ita aka ɗauko, da ita aka ɗauko gado na mulki. Ni tuntuɓe na baki. Ƙur'ani zan sa da fari in faɗi ɗan gwargwado a jere, don kuwa ba su faɗo, don kuwa ba su faɗo da baki. Tuntuɓe na baki. Kissar kututturen dabino, wata akuya ma babu nono, ramamma, ramamma a cikin awaki. Sahabbai na sajeri suke, har wata rarrabe suke, su rarraba gashi ne, su rarraba gashi ne da kaki. Jama'a ga wani ɗan misali.
Sai Zakiya Ahmadu Ajmal Sarki. Ya Rabbul ibadi da ɗan haske ka buɗe idanuna. A cire abin da yake kaina a bari ni da manzona. Ya Allah ka kore kuwa gabana in je ga Maulana. Dan Allah ina roƙon ka ilahu ka tsayan na je sarki. Ya nafsi Zakiya Ahmadu. Ya Allah ka taimaki wannan bawan ba zan iya duba. Daman kai kake mun Allah ni ba zan je ga kowa ba. Ya zulman dan girman manzan Allah ka taimakan nima. In har ka bar ni za su kashe na Allah ina cikin hali.
Kai salati ba adadi wa mai gidan bayi. Huwa basharu laysa kal bashari, sai da kai uban matsayi. Ya aini laqiqata aini zati sayyidil wara fardi. Mali suwa kana baka rayuwa ta Rasulallah. Ya nabi. Akbaru. Allah sa da alaye da sahabbai da duk waliyai ma. A saka da alil baita Allah gidan su ma'asuma. Allah har da can Tijjani da Jilani dan isar umma. Har alhajin Allah gausu zamani uban kowa. Ya lausin zakiya Annabi Muhammadu. Ya babanmu na san an haife ni kai ne ka raya ni. In ji wani ba kai ba baba, a kai ne ka saita ni. Shehu ban da kowa bani da komai a duniyar nan ni. Shehu Isa ni kai kaɗai ban da wannan bayan kai. Wallahi shehu ina son ka, baba na tuba. Ya Fatima salamu alaiki, zakin ki umma ya dawo. Fatima a taimaki ruhi na kai ya dinga yin yawo. Na kasa yin yabon kowa ba ku ba umma kar da in dawo. Fatima ku bar ni da san ku kawai ya ishe ni mamata. Umma, ya umma, ya umma ku tsayan dan Allah zara ku ji tausaina. Ga Allah ga Fatima manzon Allah, Allah na shirya sirrin launa. Zan yabi maulaya ko a so ko a kiya, zan yabi maulaya ko su so ko su kiya. Hussein, ya Hussein, maulaya Imam Hussein, labbaika Imam Hussein, assalamu alaika ya babanmu Hussein na Allah, na manzon Allah, mabudar daula, wayo Allah, dan gidan masu dala. Ya maulana ba zan guje ko tsoron su ba, akan ka Husaini wallahi zan gyara uwa uba. Allah kai zan kira a farkon baiti, abin da ka sa wa duniya mai nasuki. Taimaki wurin zan yaba alil baiti, ina san alin nubuwa dangin shirya. Ya Allah kai salatu ka ga rasulu, sa ale har sahaba har da batulu, sa da sharifai jinin kamali jamalu. Allah dan san da kake wa Mamudu. Ya Allah sa da shi mutunta mu, har bar ama gausu dabba in ƙirjin mu. A tsobar ku muke ba mu idan su yabe mu. Labbai kum auliya ku ne tsani. Fatima bintin Rasul bintul Izzi, mai kinki a sashi a Black is busy. Ba shi ba rama la'anan lakanzi, ya mutu sunansa dan jahannama tintin. Ni daga kai na rigo mabudin sirri, kanzil akaram musayi kula sarari. Mai malansa kuma radina annuri, labbai ka Muhammadin Rasulallahi. Ya Allah ban iya ba kai ne kayya, na san ka san nufin da nai nai niyya. Zan yaba alin nubuwa dangin shirya.
Ma'aiki ban ga tamkar ku ba. Bismillahi rabbi kalamin ce min zanayi. Kai kake juya rana sanyi damuna yanayi. Ila wannan sani sanin soyayyar masoyi. Ba ni baiwa kawai ka koyar ƙirjin saurayi. Domin Almustapha ta rashi a kan.
الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الذي أوجد الخليقة بعدم وأنشأها وأبان لها طريق الرشد وهداها ومن بمقتضاها ظاهرا وباطنا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال الله تعالى: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا المستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. قال الله تعالى: فإنك لعلى خلق عظيم. قال الله تعالى: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. وقال تعالى: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي. وقال الله تعالى، وقال تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وقال تعالى، وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wallahi daga tafiya na dawo, kuma cikin ikon Allah ga ɗan uwana Halifa Malam Kawu ya zo. To ne ya batan zan faɗi magana guda biyu sai in wuce. Muhimmin abin da ya sa na ce sai na zo saboda magana guda biyu. Wallahi tallahi ina Abuja, Alhaji ya gaya min Hajiya ta ce ba za ta tafi Saudiya ba sai an mata maulidi. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Hajiya, ki gode ma Allah. Hajiya, kayanki yana gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. San manzan Allah a zuciya yake. San manzan Allah, zan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne yake sada ka da rahamarsa. San duk mutumin da kaga yana son manzan Allah, to a al'arshin Ubangiji ma Allah yana son sa. Saboda me? Ka taya son wanda Allah yake so. Duk abin da ya janyo wa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wannan kasaita da daraja a wajen Allah, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da imani da Allah. Wannan ba son zuciyarsa ne. Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wanda ya wuce kadarin sayyidina Rasulullahi a wajensa a duniya baki ɗaya ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun babu babu kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Jibrilu alaihi salam, muhallin shahidi a hadisin da aka rawaito, suna zaune da sayyidina Rasulullahi suna hira, sai ya ce: "Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ni da kai waye girmewa wani ne?" Sai ya ce: "To Jibrilu, ai kai zaka faɗa." Ya ce: "Ni dai na san babu ƙasa, babu sama, babu duniya, babu lahira, babu Israfilu, babu Azra'ilu, babu kowa sai ni, sai zatin Allah. Amma akwai wata taurariya, tauraro star kenan, tana fitowa daga kartarni, saboda babu gabas ɗin ma, tana fitowa daga tsakanin gabas."
Wana manya-manyan sadatu masoya Sayyidina Rasulullahi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, mu sani janabi na Sayyidina Rasulullahi, wato Allah ya girmama hadara ta Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala Komai na manzan Allah, Allah daban ya masa a cikin komai. Manzan Allah bai yi tarayya da komai ba. Shi isa Allah baya haɗa manzan Allah da kowa. Shi in ka faɗa Allah sai dai ka faɗi manzan Allah, in ka faɗi manzan Allah sai dai ka faɗi Allah. Shi yasa a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa inni lastu kamislukum, ni ba irin ku ba ne. Wata ruwa yana cewa inni lastu ka hay'atukum, siffata ba irin taku ba ne. Shi sa a cikin komai, ko da abin da zai zamo abu ne wanda zaka ga al'ada ne na bashariya, ko kuma wani abu wanda zai tanawalin kowa da kowa wanda Allah zai saukar da shi, to idan ka tsaya ka nutsu sai ka ga shi manzon Allah daban yake, Allah yana ware shi a cikin komai. Yanzu mu duba a cikin Alkur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mai yana cewa a cikin suratun Nisa'i, fankihu ma ɓaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Ubangiji ya halatta wa wannan al'umma gaba ɗaya ku auri abin da ya tsarkaka gare ku na mataye, ko ku auri biyu, ko ku auri uku uku, ko ku auri uku uku, wa ruba'a ko huɗu. Idan ba za ku yi adalci ba ko sai ka tsaya akan mace ɗaya. Kaga wannan aya ce mu hukama kuma ta tanawalin kowa da kowa. Allah ya halatta wa duk namiji ya auri mace biyu ko uku ko huɗu ko ɗaya. To amma saboda ka san ƙasaita ta Sayyidina Rasulullahi, Sayyidina Ali dan Abu Talib yana auren Sayyida Fadima, sai ya nufin zai mata kishiya, zai mata aure. Gashi Allah ya halatta, to amma in aka yi auren nan Sayyida Fadima za ta ji ba daɗi. Idan kuma ta ji ba daɗi, duk abin da ya ɓata mata rai, to wannan abin zai kai ga mahaifinta alayhi salatu wassalam. Abin kuma da ya shafi shugaba wannan ya je gurin Allah, to sai Allah ya haramta wannan auren. A cikin hadisin Bukhari, shugaba har huɗu ba ya hau kan mumbari ya ce la'azan summa la'azan, shi wannan auren ban yi izininsa ba. Tun da manzon Allah ku bi izininsa ba, Allah ne bai izini ba. Kaga gashi aya ta tabbatar da cewa an halatta biyu uku uku, amma banda Sayyidina Ali. Dan me? Saboda in yayi auren Sayyida Fadima za ta ji daɗi, sai aka haramta wannan abun. To ta nan za ka san shugaba sallallahu alaihi wasallama ba irin kowa ba ne. A cikin komai Allah ya keɓance shugaba alaihi salatu wassalam. Shi yasa hatta a cikin ma'alumat, irin yadda Annabi Musa da suka yi tafiya da Haduru, kaga akan hanya sai suka ga wani tsuntsu ya zo ya dan kurkurwa. Annabi Musa yake cewa, Haduru yake cewa Musa, kai Musa kana kan wani ilimi wanda Allah ya sanar da kai, ni Allah bai sanar da ni ba. Ni ma ina kan wani ilimi wanda Allah ya sanar da ni, kai Allah bai sanar da kai ba. To haka rayuwa take, duk wanda ka duba abin da ka sani wannan bai sani ba. To amma da shugaba, shi shugaba ya fita daga cikin wannan ka'idar. Shi shi kadai ne yake da mukamin saluni, amma shi to yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, manzo Allah ya fito ya ce duk abin da kuka dama ku tambaye ni, komai ku tambaye ni. Kaga Allah ya sanar da shi komai kenan. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi mana abi, ba san babansa ba, ya ce abuka zafata, babanka kaza. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi ƙarshe ina zan shiga, ina zan shiga? Ya ce wuta ce ƙarshen ka. Komai ce saluni, duk abin da kuka dama ku tambaye ni zan ba ku amsa. Shi yasa a cikin hadisin Sayyidina Umar wanda Bukhari ya rawaita, kage yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina maqaman fa akhbarana an badagil khalqi hatta da dakhala ahlul jannati jannata wa ahlun nar nara. Maza Allah ya tsaya a wani matsaya, ya tsaya da ya dinga ba mu labari, sai da ya ba mu labari tun daga farkon halitta, tun daga farkon halittar Allah duk abin da za a yi da zaman nan namu. Maza Allah sai da ya ba da labari har zuwa ƙarshen halitta, har 'yan aljanna mu shiga aljanna insha Allah.
Komai sai da ya faɗa. Wannan sai Sayyidina Rasulullahi shi kaɗai ne Allah ya ce masa wa Allah maka malan takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Shi yasa yan uwa, babban abin da zan kira kaina da yan uwa, farko mu kula da ladabi ga janabi na Sayyidina Rasulullahi. Soyayyan nan da ake faɗa, to dole sai ka ji soyayyar manzon Allah a cikin ruhinka fiye da komai, fiye da kowa. Shine wani babi da Musulmi a cikin sahihinsa yana cewa babu muhabbatin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aksara min al-ahli wal waladi wal mali wa adami idlaqil muhabbati ala man lam yuhibbu hadhihi al mahabba. Yana cewa babi zai magana akan soyayyar manzon Allah fiye da ɗa, fiye da dukiya, fiye da iyaye, fiye da komai. Sai ya ce kada ka ce wa mutum mumini ne idan bai so manzon Allah irin wannan soyayyar ba. Ashe wanda bai so manzon Allah irin wannan soyayyar ma musuluncinsa bai cika ba. Ashe ka je wa Allah da soyayyar manzon Allah cikakkiya yadda shari'a take nema, nan ne musuluncinka zai cika. To Allah ya mana haka, Allah ba mu da soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
أحبابك رسول الله فرحا بالمولود لبيك يا سيدي نحن من أحبابك رسول الله نحن من أحبابك رسول أبرق أم طلع البدر رسول في الليل أن ظهر القمر رسول في الظلم رسول الله من ذا الذي شرف الوجود.
أحبابك رسول الله. أو أتيها قرآن العصر من ذا الذي شرف الوجود لما أتى على هذه اليوم يومه قائم رسول الله. نزوله الدين كملا لدى جهلها كل الورى دام غيبها ملكا وجنا وآدمي رسول الله. صلواتنا والصوم في رمضاننا والحج ثم زكاتنا حتى القرآن كتابنا بمولد المصطفى جاد الإله بها لولاه والله فاتنا والركائب رسول الله.
تسلم إلا إذا تعلقت بحبه تعمقت نظرها نحو طاهر أين المراد لا أوالي رسول الله.
Sayyidul kauni.
Uwa uba ban sa a kanka takalmi, wanda ya musu wannan gani da shi ba ne.
Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba ban sa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ne.
Aya hijabul azami, salamu alaika nuru da sani Annabi Muhammad.
Kashin zuwa na zamani da shidani, abinda na ji na ta ƙara rudani. Da dai zauna cikin su ɗauke ne zuwa kiyama ya ilahi rabbani. Da jarumin annabin ake wasa, ana musu har ana ta sa'insa. Rashin ganin girman kadarinsa ya sa wasu masu raina takalmi. Da shi ya taka fadar Ubangiji Rabba, har zai shirye aka ce ya bar shi ku duba. Faka na kama sai na ce ba ku karanta ba, alan wadan mai raina wanga takalmi. Muhammadun bashar laysa kal bashar, bal huwa kal yaqut bayna al hajar. Dare da rana, safiya da alfijir, Allah ka albarkacin takalmi na Annabi Muhammadu. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi da Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa
Magana ake zan iya mace roƙo maɗaukaki mai take yankin kudako ana mutum da sakuwar mutum koko.
Faka na kama kausai na ai da takalmi, au adana kusancin akai da takalmi, ba a ila abdihi da takalmi.
Attahiyatu ya faɗa
kabar da takalmi, azzakiyatu wallayya ba da takalmi, abinda duka aka kulla abun da takalmi, tasarrufin ahadin ne akai da takalmi, ku zo halitta duka za mu gaida takalmi na Annabi Muhammad. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni.
القهار، والصلاة والسلام على النبي المختار محمد بن عبد الله الهاشمي، النبي العربي القريشي، هو النبي لا كذب، وابن عبد المطلب، اصطفاه الله على العالمين وجعله إمام النبيين، اختاره من خير فرقة وانتقاه من خير قبيلة، ولد بمكة يتيما وماتت أمه صغيرا، خرج عند ولادته نور أضاء الكون بالفرحة والسرور. أتيته أمه المرضعة المبشر اسمها حليمة السعدية، ظلت ترضعه وترعاه حتى جاءه رسول مولاه فشق صدره وغسل قلبه واستخرج من حظ الشيطان وملأه باليقين والإيمان. يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، هو سيد الأصفياء وحبيب الفقراء، شرح الله صدره ورفع ذكره، جليس المساكين، أكثر الأنبياء تبعا، لين الجانب، ليس فظا ولا غليظا، من رآه هاب من خالطه وأحبه، سهل الخلق دائم البشر، لا يزوم شيئا ولا يعيب أحدا، خير من مشى على قدم وخير من أرسل الأمم، خير من صلى وصام وحج وقام، صبر على صافيته وسلم الحجر عليه، خاتم النبوة بين كتفيه، شكى الجمل له وبكى الجزء على فراقه، أمين أهل الأرض والسماء، صاحب القيادة واللواء، أكرم الأولين والآخرين، نصير المؤمنين، بعث بالحنفية السمعة المبلغة، ولن يمأس مؤنثا، تنام عينه صلى الله عليه وسلم ولا ينام قلبه، حبيبي وحبيبكم صلى الله عليه وسلم. وأحسن منك لن تر قط عيني، وأجمل منك لن تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، فأكرمه نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى لقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلوا. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسي الأمة وجاهد في الله حق جهاد حتى أتاه الله اليقين، والله ولي المؤمنين. Yan uwa, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da salati da taslimi su tabbata ga shugaba jagaba kukurba mara tanka, wanda ba a yi ba, ba za a yi ba, daga shi an yi an gama, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Sabit yana cewa wa ahsana minka lan tarqatu ayn, kyakkyawa mai kyau irinka ido bai taba gani ba. Wa ajmala minka lan talid nisa'u, mai kamala da jamala irinka wata mace ba taɓa haihuwar irinsa ba. Ya kake sallallahu alaihi wasallam? Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, kai ne wanda Allah ya halicce ka kubutacce daga dukkanin wata tawaya. Duk abin da ake cewa tawaya baya tare da kai sallallahu alaihi wasallama. To ya kake sallallahu alaihi wasallama? Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai ka ce yanda kake so haka Allah ya yi ka. Kai ka ce kai ka tsara yanda za a halicce ka, haka Allah ya tsara ka. Abu Hurairah yana cewa ma ra'aytu shay'an ahsana min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka anna shamsa tajri ala wajhi habibi wa habibikum sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba ganin wani abu kyakkyawa mai kyau ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ka ce rana ce take tafiya a fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai kafi rana, kafi wata, kafi tauraron falake sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, saboda lokaci, ga malamai, ga sha'irai, ga ni ma cikin uzuri, yake cewa hajiya Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ja da kwananta cikin wannan hidima da take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka amfani zuri'arta, Allah ka yi riko da hannunta, Allah ya ƙara mata lafiya da ita da zuri'arta gaba ɗaya. Duk wanda suka zo wannan guri Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wata da za mu shiga na Ramadan ko kuma muka shige shi, Allah ka sada mu da alkhairin da yake ciki, ka tsare mu dukkanin sharri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi khair.
Wajen maulidi waje ne da kawai idan ka zo ma ka gode wa Allah da Allah ya ara maka numfashi har ka zo wani guri da ake hirar Sayyidina Rasulullah. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Ka samu ka yi magana, baka samu ka yi magana ba, farfajiyar da aka ce an haɗu don manzon Allah, in dai ka ganka a ciki to ka gode wa Allah. Malamai da yawa sun yi maganganu, sha'irai sun yi waƙoƙi. To duba da yanayin lokacin da ga yanayin sanyi kuma ga azumi, kowa zai je ya fara isti'dad na azumin Ramadana, ga hajiyar ita ma ga yanayin sanyi, amma da ana zaune. Abu ɗaya tak zan faɗi sai in ba da lasfika. Allah ya dacar da mu, Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya saboda girman Sayyidina Rasulullah. ‘Yan uwa, Allah ya ce mana, ya yi mana baiwa da ya ba mu Sayyidina Rasulullah. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Allah yau mu'minai baiwa da ya ba su rai. A'a, duk irin ni'ima ta rai Allah bai kalle ta ba. Ya ba su lafiya, a'a. Arziki, a'a. Duk abin da ka tuna Allah ya baka bai kai ni'imar gani da ido a wajen Allah ba. Sai Sayyidina Rasulullah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wannan ayar kadai ta isa tabbatar ma da babu wani sa'an Annabi Muhammadu. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yaushe annabi ya zo? Lokacin da ba wani a duniyar da ya rage wanda Allah yake gani da kima. Tsawon shekara 600 ba manzo, ba mai bishara, ba mai gargaɗi. Allah ya turo Sayyidina Rasulullah. Malam, Shi kansa Allah sai da ya jinjina abin da ya ba mu. Wa alamu anna fikum rasulullah. Dan haka zancen annabi daɗi ne da shi. Kai in kana yi sai ka ji daɗi, in wani ma yana yi sai ka ji daɗi. Saboda kamar yadda na faɗa, ba zan tsawaita ba. Abin da muka faɗa, Allah ya sa ya yi mana shaida gobe mu masoya manzan Allah ne. Wannan guri da muka halarta, Allah ya sa gobe ya mana shaida mu masoya sayyidina Rasulullahi ne. Hajiya da ta yi isarin garin manzan Allah, za ta tafi Madina, ta ce ba za ta je ba sai ta yi maulidin Annabi Muhammadu. Wannan ruhin ba ƙarami ba ne malam. Madina ba maulidin ma za ka yi ake ce ma ga Madina ka tsallake ka tafi ka ce sai ka dawo. To ita ga Madinan za a tafi, yau ne ran da za su tafi garin Annabi, ta ce billahi lazi sai an mata maulidi za a tafi. Wannan ruhin ba ɗan ƙanƙani ba ne. Ta san alkhairin abu. To Allah ya inganta mata lafiya. Allah ya sa Annabi ya mata shaidar ƙauna. ‘Ya'ya da jikoki da suke haɗuwa a dafa cikin wannan hidima, Allah ya musu albarka, ya saka musu alkhairi. Aqulu ma aqul. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Bandan Zahara binta binti Rasulillahi. Ka ƙara salati Allah ga Mustapha Abdullah da salami ya Allah ahli sahabu nai fata har duka ahalin lahi. Ga Awalu ga Sani Shek Ahmad Tijjani da Shehuna Jilani Salisu mai diwani Shek Barhama Abdullahi. Nana nake so in ga yata mafi kyan siga kamar kara an tsaga don tsantsar siffanta da ɗaha saifullahi. Zara nake so in ga yata mafi kyan siga kamar kara an tsaga don tsabar siffanta da ɗaha saifullahi. Nana nake wa bege ƙaunarta na daddage, abanta baya waige yana ganin bayansa kamar gabansa wallahi. Assalamun alaiki Nana Fadima ganaki bawan bawan naki Yusuf ne mai nasara ɗan ƙaramin mai madihi. Batula baiwar Allah hasken manzan Allah kausar taskar Allah tsokar manzan Allah Habibu Aminin lahi. Bana nufin ‘yan a'a kurum na yi mata ɗa'a mai mafi kyan ɗabi'a Ummul Hassan wal Husaini mata ga Asdullahi. Mai Muhsin mai Umma mai Zainab da Umama mai Ruqayyatu Salima mai murna mai kwalla a cikin Habibullahi.
Ne da zai gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka riƙe shi a ranka da zuciyarka da hankalinka, kuma ka yi aiki da shi wanda zai zame maka rahamaniya gurin Allah a duniyarka da lahirarka. Wata rana wata baiwar Allah wacce tana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta rasu, aka yi jana'izarta, aka yi binne ta, ba a gaya wa manzan Allah ba. Sai daga baya sai aka sanar da manzan Allah rasuwarta da jana'izarta da sauransu. Allahu alaihi wasallama shine wanda ake masa kirari a cikin Alburda. Muhammadin Sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Me wannan baiti yake faɗa? Wannan baiti yana gaya mana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine shugaban kasantattu guda biyu. Suwaye kasantattu guda biyu? Wato sayyidul kaunaini wasaqalaini da kuma nauyaya guda biyu. Suwane ne? Shine al'insu wal jin, mutane da aljanu. An gane ko? Ta yaya wani zai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane ne suke tare da shi, a hadda aljanu? Ya tabbata a nasi da sura guda a Ƙur'ani. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya je Ɗa'if, sanda manzon Allah ya je Ɗa'if, ya tarar da sarakuna guda uku a Ɗa'if. A Ɗa'ifa ɗin nan akwai Habib, akwai Mas'ud, ɗayan na manta sunan shi sarkin Ɗa'if ɗin. Annabi ya nemi amana gare su, ba su ba shi ba. Suka yi abin da suka yi na rashin adalci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan sun yi, manzon Allah ya taho zuwa wata gona ta Banu Rabi'a, ya zauna yana hutawa. Akwai wani ana kiransa Addasu. A wannan gona suka ciro abin marmari daga nau'in 'ya'yan itaciya suka ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Addasu shi ya kawo mar wannan hadiya saboda ganin irin yanayin da halin da manzan Allah yake ciki sallallahu alaihi wasallama. Daga nan Addasu da ya kawo Annabi wannan ɗan itaciya sai ya bashi. Yana bashi sai manzan Allah ya karɓa, sai ya ce bismillahi da zai ci. Da ya ce bismillahi, sai Addasu ya ce wannan kalmar da ka yi, mutanen wannan garin ba sa yin irinta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai tambayi Annabi, shi Addasin ba nasare ne, sai tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ce kai mutumin wani gari ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yi masa hikima irin ta masu hikima ta nubuwa, sai ce ni mutumin Ninawa ne. Sai ce ai Ninawa garin annabin Allah ne, Annabi Yunus dan Matta. Sai ce to ai ni ma annabin Allah ne irinsa. Kun ga bai nuna cewa shi annabi ba ne sai da ya samu gaba wacce ta dace da yi masa bayanin da zai karɓi risalarsa cikin laɗafa ba da tilasta ba. Duk wanda ba Balarabe ba sunansa ajami. Duk wanda ba Balarabe ba ajami ake fassara shi da shi. Ɗan Asiya ne kai, Balarabe, Bature ne kai, Bahaushe ne kai, in dai ba Balarabe ba ne kai, to ka zama ajami. To Annabi shugabanka ne sallallahu alaihi wasallam. Dan dama aya ta ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, kafatan linnasi bashiran wa nazira. Da farare da baƙaƙe da Larabawa da Turawa da sauran dukkan alam na duniya, annaba Allah ya aiko shi zuwa gare su. Saboda haka yan uwa musulmi, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Muna ta maulidin muna haihuwar manzon Allah, yanzu kuma mun shigo watan da za ku ga ana maulidin saukar da Alƙur'ani. Hikimar da ta sa malamai a ƙasar Hausa suka sa Alƙur'ani ake ta biya shi, ake ta biya shi, a karanta da fassara, a karanta don ibada, a yi sallah don ibada, saboda a watan Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'ani hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A wannan watan ne. Don haka Alƙur'ani babban kundi ne na musulmi, kuma gagara koyo ne. Kowa kake ko mai bunƙasar ka, za ka iya jansa ya zama daidai, za ka iya jansa kai kuskure. Muna neman gafarar Allah abin da muka yi kuskure. A ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, mu zage dantse a wannan wata mai albarka. Hali duk wanda ka ga ya talauci, wallahi shi ya so. Duk wannan masifar da take rayuwa babu sai da take damun al'umma. To duk wanda ka ga ya talauci, wallahi shi ya so. To ga wata ya zo na rahamar Allah, ga wata ya zo na baiwar Ubangiji, wanda tun kafin shi Allah ya ce yana shela a ƙarshen dare, ina mai neman gafara mu bashi, ina mai neman arziki mu bashi, ina mai neman yardar mu mu bashi.
Wa'anda Allah ya wa buɗe su dage, ga lokaci ya yi na daɗa samun ɗaukakar wadata da Allah ya ba su. Wa'anda kuma ba su da shi, za mu gaya muku sirrul abadi, ma'ana gina abadi. Wallahi billahi azim, Allah gaskiya ne, annabinsa gaskiya ne, ƙur'ani gaskiya ne. Wannan abin da zan faɗa, wallahi duk wanda ya yi shi ba mu haɗu wata shekarar ko kafin ya taɓe waraka ba, wallahi bai gaskata Allah ba ne. Wata baiwa ce a gurin Allah da in ka dage kana yin ta za ta amfane ka. Zan faɗe ta yanzu, wanda yake da waya i rikodin, tunda ni kun ga ba lalle mu haɗu ba, bare ka tambayan ma in baka ansa. Wannan gina al'abadi bayan Allah wani suna ne na Allah da ake faɗarsa mafi kyan lokacin da ya kamata ka yi shi da daddare. Ana yin sa 77, amma ana kai shi 77 su 77. Shi ne sunan Allah huwallahu, huwallahu, huwallahu. Za ka ga ya baka 5929 ne da tara. Duk mai kwakuleta a nan ya buga bakwai 77 so 77, 5,000 zai baka da 900 da wani abu. Ka dage, wahalar talauci ta fi wahalar yin wannan wuridin. Assalamu alaikum.
الرحمن أهل كانوا جزاهم الرحمن خير الجزاء فهم الإكوان مولانا. جئت لاغوس وكأني بكنو من سكرة الأحباب ممن سكنوا مولانا. Shehu ya ce ji'ita Lagos waƙa anni bi Kano. Shehu ya ce ya tafi zuwa Kano ai Lagos, amma sai ya ce yakan ji yana cikin garin Kano. Saboda me? Saboda ya ga masoya manzon Allah a Kano. Shi ko Shehu Ibrahim baiwar da girman da Allah ya yi masa ba Allah ya yi masa kurin haka kawai ba ne ba, a'a, saboda damfaruwar da ya yi da Annabi Muhammadu. Ƙarƙashin baitin Shehu Ibrahim da yake cewa walillah wa izzul abdi, Shehu ya ce izzul maliki, ya ce kaga ɗaukakar wannan bawa, wani bawa? Shi Shehu Ibrahim da kansa yake magana, sai ya ce ɗaukakar da kake gani a tare da shi shine ɗaukakar mai gidansa ne. Wane ne mai gidan Shehu Ibrahim? Shine Annabi Muhammadu. Shi yasa duk duniya Shehu Ibrahim ba inda zaka je baka ga almajiran Shehu Ibrahim ba. Shehu Ibrahim in ya tashi ya sauka a ƙasa, sarakunan garin ne suke zama fadawa. Shehu Ibrahim in ya tashi ya sauka a ƙasa, malaman garin ne suke zama almajirai. Shehu Ibrahim in ya sauka a ƙasa, shugabannin ƙasashen kurtuna suke zama saboda sun ga wanda ya zo da Annabi Muhammad da gaske. Shehu Ibrahim ba wasa ba ne ba. To girman Shehu Ibrahim, amma da ya kalli garin Kano sai ya ce ahli Kano jazahumur rahmanu khairu jaza'i fa humul ikwanu. Mutanen Kano da muka haɗu a wannan farfajiya a wannan jami'a ba don komai ba saboda girmama Annabi Muhammadu.
Na ɗau rayuwar na bayar, na ce ga ta Annabi Muhammadu sallallahu alaika, sarki Annabi Muhammadu, Ali Annabi Muhammadu, ina son ka zuciyata. Allah da Shehu Tijani, Sidi jikan Adalani, inna ni ma matarani, shukulati fi Ibrahimi, Dabibi. Ko da rai ko babu ni dai Shehu baban Shehu ne dai, hanyar da na ganta ne dai mata rabu da shiga Ya sanya yani, sanyin bai tafi da zafin ban zama ban ƙara yashi ba. Ya habibi. Wanga so yana zafafa ni, wataran sai ya sanya yani, sanyin baya tafi da zafin ban zama ban ƙara yashi ba. Ahmadu kuna nan haka nina, san kare kana mini kwana. Ido na so shi ko gana amma ban kyautata ba. Ya aka ya aka zuciyata, mai ya kai ki da kwallakata, bayan ni na ce ki bata a inda ban san ta na mallaki ba. Na tafi neman sannai ba, kai kawai na nufa da duba. Zuciya ta ɗauki muhabba, ban ga ina zan ganka ba. Annabi Muhammadu. Gaskiyar ƙauna da daɗi, lamarin kai na da faɗi, ni da baban Shehu kai ka haɗi, baka bar ni na sha wuya ba. Abba ya sau mini lazimina, na kan jin daɗin abu. Mukan yi hira da annabi na, bai taɓa bar ni dare guda ba. Ya habibi.